Hadisi na biyar. Al-hadithul khamis, hadisi na biyar, an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, a hirka da ɗayanku ya yi fitsari a ruwan da baya tafiya, a ruwa madawwami, a ruwan da yake a tsare a waje guda, sawa'an ɗan adam ne ya tsare shi ko kuma tsaro ne na Allah. Tsaro na Allah kamar ruwa wanda yake na gulbi ko na tafki, ruwan da yake a tattare waje. Tsaro na ɗan adam kamar kududdufi, wajen da aka tona ruwa ya zo ya shiga ya taru a wajen, ko kuma baho irin na wanka na bature, ko bokiti ko daro, ko dukkan wani matattarin ruwa da ɗan adam ya tara ko kuma Ubangiji ya tara, to baya halatta ka shiga wannan waje ka yi fitsari a cikinsa. Fassarar alma'ud da'im allazi la yajri shine wanda baya gudana, ko ma da yaya yake, sawa'an ɗan adam ne ya tara shi ko Ubangiji ne ya tara shi, in dai baya gudana sunansa alma'ud da'im, dawwamamman ruwa. Thumma yaghtasilu minhu, sannan kuma ya wanka a ciki ko ya wanka daga gare shi. To a nan hadisi abu guda biyu ya hana. Abin sai su fito da rariyarsu, a madadin su haƙa kwalbati, a madadin su yi magudanar ruwa, kawai sai su sanya kwalbatin su direct zuwa kududdufi. Kuma wannan kwalbatin nasu ko wannan magudanar ruwan tasu, daga nan fitsarinsu yake fitowa, ba hayan su, komai da komai nasu. To wannan laifi ne, shari'ar musulunci ta hana wannan. Ba a yin fitsari a tattararren ruwa, a waje wanda yake matattarar ruwan da baya tafiya. Hikima ta biyu, waɗansu malamai suka ce saboda ai kamar tarawa kai da kai cuta ne, kamar kai ne kai kashi kuma ka bar shi afo kuma yana gidanka. Ƙwayoyin cututtuka galibi suna fita ne ta hanyar fitsari da me da ba haya. To idan suka zama kuma ga su a waje guda kusa da mutane, to dawo musu za su rinƙa yi. Haka wannan shine illar da yasa shari'ar musulunci ta hana a yi fitsari a matattarin waje wanda yake a tattare na ruwa. An gane ko? Hani na biyu, yin wanka daga irin wannan ruwan. To kuma za ka ga har ila yau a lokaci guda waɗannan kududdufan da muke sanya rariyanmu take zuba cikinsu, fitsari ya fito, ba haya ya fito, ruwan wanke-wanke duk ya tattara a cikinsu, kuma 'ya'yanmu za su zo suna wanka a ciki. To kaga dai an ƙi cin biri, an ci dila, tsaftar biri kenan, kashi a moɗa. Ko kai kanka kuma ka dawo ka ce za ka ɗebi ruwa a wajen ƙila na a kwaɓa ƙasa a yi ma gini, ta garin ɗiban ruwan za ka ɗebi cuta. To da haka shari'ar musulunci ta yi mana hange mai nisa dangane da ire-iren waɗannan abubuwa, da haka aka hana mu. Domin addinin musulunci addini ne na kiwon lafiya, addinin musulunci addini ne na gina duniya, addinin musulunci addini ne na korewa mutane cuta. Duk wani abu da zai cutar da kai a lafiyarka ko a addininka ko a dukiyarka, addinin musulunci yana ƙoƙarin ya yaƙan maka shi, ya kore maka shi. Wannan lafazi da muka karanta lafazin Bukhari ne. Wali Muslim, a lafazin Imamu Muslim, la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junub, kada ɗayan ku yayi wanka a ruwa wanda yake a tattare a waje guda alhalin yana da janaba. An gane ko? Mu gane babu cin karo fa tsakanin wancan hadisi da wannan. Wannan lafazi na Imam Muslim yana goyon bayan lafazin ƙarshe ne na Imam Bukhari, thumma yagtasilu minhu. Shi bai faɗi ɓangaren farkon ba, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im, shi bai magana akan fitsari ba, shi yanzu yana magana ne akan wanka da ruwan kududdufi, wanka da ruwan da yake tattara a waje guda baya gudana. Shi wannan hadisi shi yake hanawa. To amma waɗansu malaman suka ce shi wannan hadisin cikon wancan ne, duk da cewa nan ba a kawo shi cikakke ba, amma a baya an faɗe shi da cikarsa. An hana fitsari a ruwa tattararre, kuma an hana wanka a ruwa tattararre. Sai dai a wancan lafazi na farko ba a faɗi wani wanka ba, amma a wannan lafazi na biyu sai aka fito da wankan ɓaro-ɓaro, shine wankan me? Janaba, wa huwa junub.
Duk da malamai suka ce ar-riwayatani kama al-qira'atani ne kan riwayataini, ma'ana waɗannan ruwayoyi guda biyu da muke gani, kowannen su tana tabbatar da hukunci ne tabbatacce, kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Da haka hadisin yana cewa wankan janaba a irin wannan ruwan haramun ne, laifi ne. To kuma wankan da ba na janaba ba fa? Malamai suka ce shi ma haka, tunda wancan ai hadisin na farko bai kayyada wankan da na janaba ba, kawai ta yi summa yaktasilu minhu, sawa'an guslu ne na istibrad, wankan aji sanyi, ko gusulun nazafa ne, wankan tsafta dan a kawar da dauɗa jiki, ko kuma gusulun ne ta'abbudi, wanka ne na ibada kamar wankan janaba, wankan juma'a, wankan ɗaukewar jinin haila, wankan abin nan shiga Makka da sauransu. Duk waɗannan nau'uka na wanke-wanke hadisai sun hana in dai da ruwa ne dawwamamme, kuma musamman wanda ake yin najasa a cikinsa. Sai dai malamai suka ce in wankan ya zama na janaba, wanka ne na ibada, to haramcin yafi ko hanin yafi ƙarfi. To wannan shine abin da wannan hadisi yake tabbatarwa. Malamai sun yi saɓani akan shin hanin da hadisin yayi hani ne na haramci? Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, amma akwai malaman da suke ganin ba hani ne na haramci ba, hani ne na karhanci, ba a so ba. In akwai wani ruwan da ba wannan ba, to gwanda kai amfani da shi ka rabu da wannan, musamman saboda waɗancan illoli da aka gaya maka. Waɗansu malaman suka ce a'a, ya danganta da yanayin ruwan, kuma ya danganta da canjawar da ya yi. Akwai ruwan da zaka ga a tattare ɗin yake amma yana da yawa, da haka dan ɗan fitsari kofi ɗaya ko kofi biyu bai ma san ana yi ba. Akwai ruwan da ko sokawai aka zuba mai, ba wai ba haya ko ɗaya ba, ba zai canja shi ba saboda yana da yawa. To idan ruwa ya zama yana da yawa, suka ce wannan babu laifi in an yi wankan a cikinsa matuƙar bai canja ba, ko da wankan na janaban ne, matuƙar dai ɗaya daga cikin sufofinsa guda uku na ruwa ba su canja ba. To amma wannan khilafan lil jumhur, ya saba wa ra'ayin jumhurin malamai. Ra'ayin jumhurin malamai, ko ya canja ko bai canja ba, tunda najasa ta shiga cikinsa, to ba za a yi amfani da shi da sunan ibada ba. Kuma hanin da aka yi, kamar yadda na gaya mana, hani bisa ga zahiri littaharimi, hani ne na haramci. To amma waɗanda suka tafi akan cewa hanin ba na haramci ba ne sun kafa hujja da waɗansu hadisai wanda annabi yake nuna ruwa yana kaiwa wani geji da dukkan wata najasa da za ta shige shi ba za ta cutar da shi ba. Idza kana al-ma'u qullataini lam yahmilu al-khabasa, wa fi riwayatin la yanjus. In ruwa ya kai qullataini, duk najasar da za a sa masa ba za ta yi tasiri a kansa ba. A wata ruwayar, wannan ruwa ba zai taɓa ɗaukar najasa ba. الحديث السادس، حديثي نشد، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga dai Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha daga mazubin, a cikin mazubin ɗan uwanku, ko dai a kofinka ko a butarka ko a kwananka ko ma a koma menene naka na mazubi, sawa'an mazubin na a ci ne ko na a sha, kwano ne ko kofi ko akushi ko kuma na wanka, buta ce ko kuma bokiti ko randa, an gane ko? Falyaghsilhu sab'an, to lallai ɗayanku ya wanke wannan mazubin nasa sab'an, sau bakwai. Wannan shine lafazin Bukhari. Wali Muslim, a lafazin Muslim akwai ziyada, ƙari, ulahunna biturab, wankewar farko a sa ƙasa a gurza, to sannan sauran cikon guda shidan kuma sai a yi ta sa ruwa ana ɗaurewa ana zubarwa. To anan hadisi ya tabbatarwa da kare sha, idza shariba kenan. Wannan ya nuna a larabci akan ce sharibal kalbu, amma wannan min babil majaz, aro, an aro kalmar sha an bawa kare, tare da cewa shan kare ba irin shan mutane ba ne. Mutum shi kafa abu yake ya sha, amma shi kare harsansa yake zaruwa yana mai yana lasa. To amma su a larabci akwai abin da ake kira da tajawuz. Tajawuz shine yalwa harshe, a aru wata kalma a yi amfani da ita a inda ba mahallinta ba, saboda ma'abota yare suna fahimta. Wannan shine almajazi al-lughawi a wajen malaman balaga.
Da ka kare duk da lasa yake, amma ana iya cewa ya sha. Kai mai saurare da kaji an ce kare ya sha, ka san ba irin shan ka ba ne, sha irin nasa, lasa yayi. Kamar yadda lafazin gaba zai fayyace mana yaya ake kiran shan kare a larabce. To sannan al'ina ana nufin mazubi, dukkan wani waje da ake tara ruwa ko ake zuba wani abu na amfani ko na ci ko na sha, yana amsa sunan ina. An gane ko? Cewa ina'i ahadikum, ƙwaryar ɗayanku, malamai suka ce wannan idafa ce mulga. Ƙwaryar ɗayanku baya nufin in ba taka bace hukuncin ba zai aiki ba, ko ma ƙwaryar waye. Amma manzo Allah saboda yana magana da sahabbai min babi ta'attuf, tausasa zuciyar mai saurare, ka rinka magana kana wajjahar da magana zuwa gare shi, wannan a cikinsa akwai mutuntawa, akwai girmamawa. Amma baya nufin cewa yanzu in ƙwaryar ba taka bace, ta aro ce ka aro, da haka in kare ya sha sai ka ce to ai ba tawa bace, ta aro ce. An ce an ɗaura aure wai da wata amarya da ango, an kai amarya gidan angonta, sai aka zo ana cewa Allah sa gidan zama ne. Kaga ai addu'a ce ta Hausa ko? Ana cewa amarya Allah sa gidan zama ne, sai angon ya zurbur ya ce to ni ma gidan haya ne. To kaga su a yare in sun ce Allah sa gidan zama ne, ba ana nufin daman naka ba ne ko ba nan, ma'ana dai Allah ya sa auren ya zauna lafiya. Da haka malaman larabci suna cewa irin wannan idafar idafa mulgha. Mazala ba yana nufin dole sai taka ba, in ba ta wani bace ba ruwanka. Duk da kuma sahabbai musulmi ne, suna wakiltar dukkan wani musulmi ne a lokacin. In annabi ya magana da sahabbai, magana ta shafi kowane musulmi. To amma duk da haka baya nuna kuma ƙwaryar kafuri haramun ne a amfani da ita, ko kuma shi ƙwaryar kafuri in karen ya sha sai ka ce to ai laisa huwa bi ahadina, shi ba ɗayan mu ba ne dan shi ba musulmi ba ne. Ba haka ake nufi ba. A fahimci wannan da kyau, domin ya halatta hatta butar kafuri ka iya ara ka yi me alwala da ita. Amma ka'ida shine in ba komai a ciki sai ka wanke, ko a wanke ya baka. Kwanan kafuri in ya baka ka ci abinci aro, ko ba komai a ciki, ko a wanke ya baka, sai ka sake wankewa wanki irin naka na musulmi sannan me, domin kai musulmi a wajenka akwai ruwan da ake iya wankewa da shi, akwai wanda ba a iya wankewa da shi. Yanzu shi ɗan ruwan da ya haɗa da giyarsa da ɗan burkutunsa sai ya wanke kwanansa da shi, saboda duk ciki za su shi a wajensa duk ɗaya ne. Amma kaga kai a wajenka akwai bambanci. To sannan manzo Allah ya ce falyaghsilhu sab'an, a wanke ƙwaryar da kare ya sa baki a cikinta saba'an sau bakwai. Abincin da karen ya ci kuma fa, shi ya za a yi da shi? Ruwan da karen ya shafa, shi kuma ya za a yi da shi? Wasu malamai suka ce min babi aula, tun da an ce a wanke kwanan, to ai ya nuna abincin ya lalace, ya haramta, sai a zubar. Waɗansu malaman fiƙihu suka ce idan abincin sandararren abinci ne kamar tuwo, an gane ko, to sai a reɗa iya wajen a fitar, sauran sai a ci. Amma idan ma'i ne mai ruwa-ruwa ne, wanda shi daman da an sa baki ko ina zai gauraye, to wannan shine sai a zubar, kamar yadda a wasu ruwayoyi na hadisi ya nuna. To cewa a wanke roba ko kwano ko mazubi ko akushin da kare ya sa baki yana nuna bakin kare najasa ne, haka wasu malamai suka ce. Suka ce balma najasa ce mughallaza mai kaushi, ta ma fi ta kashi, dan ko kashi ba a ce a yi masa irin wannan wankin ba. Wannan shine mazhabar Imamu Shafi'i da wasu malamai. Da haka a mazhabar Imamu Shafi'i duk kare baki ɗayansa najasa ne, banda bakin, ba sai kaɗai bakinsa ba. Da haka a mazhabar Shafi'iyya ko sallah kake kare ya gogi jikinka ya wuce, sallaka ta lalace, daidai yake da kashi ya taɓa ka, daidai yake da an fallatso maka kwata. Amma wannan ra'ayi na Imamu Shafi'i da wanda suka biye masa ra'ayi ne mai rauni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana raye, karnuka suna shiga masallacinsa su kwanta su yi bacci, kuma an zo sallah baya cewa a yayyafa ruwa. Karnuka suna shiga bayan sahabbai sun ci abinci sun dan zuzzubar, su je su lallashe. Shi yasa wasu malaman suka ce kai bakin karen ma ba najasa bace. Wannan shine mazhabin Imam Malik. Yace wankewar da aka ce a yi ta'abbudiyun ne, haka kawai shari'a ta ce a yi, kuma ba a tambaya Allah a ce dan me. To amma tafiya ta yi tafiya, yau likitocin zamani sun gano cewa bakin kare akwai bacterias, wasu ƙwayoyin cuta Wanda kuma duk wani sinadari a duniya baya iya kashe wannan ƙwayar cutar in ba wannan wankewar da Musulunci ya ce a yi sau bakwai ba. Kuma wankewar in ba a sa ƙasa ba har yanzu da sauran rina aka ba. Ƙasa ce kaɗai take iya kashe waɗannan ƙwayoyin cutar, kuma ƙwayoyin cuta ne da ido baya ganin su, kuma duk tsaftar kare yana da su. Dan kar ka ce to irin waɗannan namun ne jigari-jigari na talaka, banda karnukan GRA, banda karnukan Turawa, duk kare kare ne. Bahaushe ya ce wani kare ne ba bara ba, duk kare sunansa kare. Da haka komun gatan da ake masa, ko ana sa masa brush da makilin a wanke bakinsa kullum dan gata, inda ya sa baki to haka za a yi. Wannan shine abin da shari'a Musulunci ta ce. Da haka a wajen Imamu Malik ba dan najasa ne yasa aka ce a wanke bakin kare ba, kawai dan ibada ne. Da haka ya kalubalanci maganar Imamu Shafi'i da wanda suka ce ai najasar sama ta fita kashi, ya ce a'a, bata fita kashi ba. Inda najasar kare ta fita kashi, ba yadda za a yi kare je ya lashi tabarmar da za a yi sallah kuma Annabi bai ce a wanke ta ba. Da wancan mutumin a Arabi ya shiga masallacin Annabi ya fitsari, ya Annabi ya ce ai da fitsarin a zuba ruwa. To amma kare ya tabbata yana lasar shimfiɗar, Annabi baya cewa a yayyafa mata ko ruwa bare a wanke ta. Da haka haka ibada ce, haka Musulunci ya ce a yi wa bakin kare a lokacin da ya taɓa maka abinci ko ya sa maka baki a ƙwarya mazubi, kafin ka zo ka ci gaba da amfani da ita na ci da sha ko kuma na ibada. Walahu fi hadisi Abdullahi bin Mughaffal, ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mughaffal, ruwayan Muslim dai, kalmar walahu ai wali Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare yayi lallage a cikin mazubi. To kaga can a madadin shariba nan sai aka kawo me? Walaga, fi'ili madi, yalagu fi'ili mudari'i, wulugan masdari. Daka asali kalmar walaga shine shan kare, wannan lasar da yake yi shine Bahaushe yake cewa lallage, zaro harshe ana ɗiban abu ana mai da shi ciki. Ba kuma kare kaɗai ke wannan ba, galibin dabbobi masu farauta na dawa haka suke, har ma da na gidan. Mage ma haka take shan abu, ko ba haka ba? Zaro harshe ta taɓa ta mayar, zaki haka, damusa haka, da duk sauran danginsu. Da haka kalmar walaga a nan ta wakilci kalmar shariba a can. Da haka walaga shine asalin sha na kare, amma shariba na mutum ma ya shiga, na kare ma ya shiga. Sannan a can kun ga an ce fi ina'i ahadikum, an yi idafa, nan kuma babu idafar, fil ina cikin kowace ƙwarya, sawa'an li ahadikum aw li ghairi wahidin minkum. To sannan fagsiluhum sab'an, can ma haka ne, nan ma haka ne. A can a ruwayar Muslim ulahunna biturab, a nan kuma wa affiruhu thaminata biturab, cikon na takwas ɗin a sa da ƙasa a dirje, shine affiru, an gane ko? A sa ƙasa a dirje. To waccan ruwayar ta ce farko, wannan ruwaya kuma ta ce na takwas. Can bakwai aka ce, amma na farko a sa ƙasa. To kenan can na farkon baya cikin bakwai ɗin. In ka haɗa da na farko mai ƙasa banda bakwai ɗin marasa ƙasa, shi zai baka nawa? Takwas. To shine wannan ruwayar ta nuna. A wannan ruwayar an ce na takwas a sa ƙasa, to amma na takwas ɗin na farko ko na ƙarshe a nan ba a faɗa ba. To sai ka koma can sai ka ɗauki ula hunna. Na takwas ɗin da aka ce a nan, abin nufi na takwas ɗin a farko, bayan shi kuma sai a biyo bakwai da ɗaurayewa. In ka haɗa bakwai na ɗaurayewa da takwas na dirjewa sun, da ɗaya na dirjewa sun baka nawa? Takwas. Kaga ruwayen sun fito. Da haka dai abin da wannan yake nunawa shine lallai in kare ya sa baki a mazubi za a wanke sau takwas, bakwai babu ƙasa, ɗaya kuma da me? Da ƙasa. To ɗayan nan a farko ko a ƙarshe duk wanda kai di yayi. A ruwayar Muslim ta fito ƙarar ta ce na farko, a wannan ruwayar kuma ta yi ihtimali, zai iya yiwa na farkon, zai iya yiwa na ƙarshe. Kawai ta ce wa afiruhu thaminata biturab, ta takwas ɗin a sa ƙasa. To ta takwas ɗin ana nufin kafin bakwai ɗin su taho ko bayan bakwai ɗin sun zo, an gane ko? Domin lamba takwas in ka ɗauko lissafinta daga farko shine za ka tike da ta takwas ko? Amma in ka ɗauki lissafin daga ƙarshe, ɗayanka ita za ta koma ta nawa? Ta takwas.
Yanzu misali, mutane ne a jere a sahu su takwas. In na ɗauko lissafi daga hannun dama na, wani ne na takwas? Na hagu. Amma in na ɗauko lissafi daga hagu, waye na takwas? Na dama. Haka kowanne na takwas ne. In daga dama ne, wancan ne na takwas. In daga hagu ne, wancan ne na takwas. Amma kowannensu na takwas ne. Da haka in ma ta farkon aka sa ƙasa, ta takwas ce, domin dai ta bambanta da sauran bakwai ɗin da za a yi ɗauraya. Ita ƙasa kawai za a sa, babu ruwa. To amma waɗansu malamai sun fi ƙarfafa cewa na ƙarshen ya zama me? Shine mai ƙasar. To amma idan na ƙarshen ya zama shine mai ƙasa, to kuma bayan shi ba ɗauraya fa kenan. Shi yasa waɗansu malamai suka ce kai, ko ma a ina ne dai a zaɓi ɗaya a sa ƙasa, cewa ulahunna ma'ana ɗaya daga cikinsu, sawa'an daga farko ne ko wasu suka ce to in daga farko aka sa ƙasa, to ai ƙasar ba za ta yi amfani ba, tunda me? Tunda babu danshi danshi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kawai dai a zaɓi ɗaya a sa ƙasa.
Ba da lada.
Alhadisu sabi, hadisi na bakwai, an Humrana maula Uthmana, an karɓo daga Humran ibn Abban maula Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara musu yadda. Shi Humrana baran Sayyidina Uthman ne. In aka ce maula, ana nufin yaransa. Duk da maula iri biyu ne, akwai maulal a'la, akwai maulal asfal ko maulal adana. Idan yaro ya ce da mai gidansa maulaya, yana nufin mai gidana. Amma idan mai gida ya ce da yaro maulaya, yana nufin yaro na. Su kuma Larabawa duk suna faɗa. Shi yasa manzo Allah yakan kalli wasu daga cikin sahabbai ya ce anta akhi wa maulaya, kai dan uwana ne kuma me ka ganin sai ka fassara yaro na. Haka manzo Allah ya ce da Zaidu dan Harisa anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne a musulunci kuma yaron mu ne. To shine duk bawan da baka san shi ba, ko duk ma bakon mutumin da baka san shi ba, a madadin ka kira shi da wani suna da zai bata masa rai, ko ka ce masa kai, zai ji ba daɗi, ka wulaƙanta shi. To sai ka ce da shi akhi, ko ka ce maulaya. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Da haka Humrana yaron Sayyidina Uthman ne, baransa ne, yantaccen bawansa ne. Annahu ra'a Uthmana, cewa shi Humrana ya ga Sayyidina Uthman. Idan kuka lura, mun fara shiga tsarki na me? Tsarki na jiki. Mun gama tsarki wanda ido ke gani, mun gama da tsarki his ma'anawi wanda shi ido baya gani, shine tsarkin zuciya, kuma shine farko a dukkan wani babi na ibada. Duk wani babi da za ka yi ibada, to tsarkin farko da ya wajaba a kanka shine tsarkin zuciya, kyakkyawan niyya, ikhlasi. Shi yasa malaman hadisi suka ce hadisin innamal a'malu binniyat da shi da wasu ƴan uwansa hadisai guda uku alaiha madarul islam, duk musulunci a kansu yake dawurwuri. Shi yasa Ibn Rajab ce umdatu dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariya, ittaqi shubahat wa izhad wa da ma la ya'nika wa amalan nabiyya. Waɗannan su ne hadisai guda huɗu alaiha madarul islam. Yace umdatu dini indana kalimat, ginshikin addini a wajenmu, yana nufin malaman hadisi, kalimatun wasu kalmomi ne, arba'un min kalami khairil bariya, guda huɗu cikin maganganun fiyayyen halitta. Na farko sai ce ittaqi shubahat, hadisin innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubahat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk wani abin da baka san shi ba kiliyali, to ka guje shi, ka kuɓuta da mutuncinka, ka kuɓuta da addininka. Mafi yawancin abin da ke kai mutane su barin addini ko barin mutunci, abu ne wanda yake cikin hazo-hazo, bai fito kiliya ba, kawai suke kutsa masa. To idan ya bayyana cewa laifi ne, yanzu kaga ka tsunduma cikin laifi. In ya bayyana cewa abu ne mai zubar da mutunci, yanzu ka tsunduma, mutuncinka ya zube. To duk abin da bai fito maka ba baro baro, ka gane shi halal ne ko haram ne, to ka yi shi, ka yi tawakkufi. In halal ne, ko da ba a saba ba a garin ku, yi kayanka. In haram ne, ko a garin ku ana yi, guje masa. Domin in halal ne, dan ba a yi a garin ku, in kai ba abin da zai taɓa mutuncinka a wajen Allah. Kuma daman zubar mutunci a wajen Allah ita ce zubar mutunci, ba a wajen mutane ba. Idan kuma haram ne, ko da a garin ku duk ana yi, dan haka in kai ma ba matsala, kowa ma yana yi, to matsalar dai zaka ɓata da Allah. In kuma ka ɓata da Allah, duk yadda mutane za su ganka da mutunci, ƙarya kake, ba ka da wata mutunci.
Domin ka riga ka ɓata da ubangijin da ke sawa mutane rigan mutunci, tuɓe maka taka zai yi. Izil mar'u lam yad menene lam yudnis, izil mar'u lam yalbas thiyaban min al-adhal min at-tuqa kai taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Idhil mar'u, suka ce in mutum lam yalbas thiyaban min at-tuqa, bai sa tufafin tsoron Allah ba, taqallaba uryanan, tsirara yake tafiya, wa in kana kasiya, ko da babbar riga a jikinsa. Shi yasa Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan. Ya ku ƴan adam, mun saukar muku da tufafi da yake rufe muku tsaraicin ku, yalwatacce. To dan me za a rinka as down? Dan me za a sa fandubin ki tsirara? Dan me za a rinka matsatsin ɗinkuna? Warishan, yadin ya ƙare ne a kasuwa? Sai Allah ya ce wa libasu taqwa, to kuma ga tufafi na tsoron Allah, zalika khair, wannan yafi wancan. Domin da yawa sahabbai sun rayu tsirara ba su da kayan sawa, da yawa malaman musulunci sun rayu tsirara ba su da kayan sawa, amma a yau duk babbar rigar ka baka kai su mutunci ba. Yasa mai mukama ya ce duk lokacin da mutane suke ganin riga ce mutunci, sun faɗi, sun faɗi. Yanzu a ƙasar Hausa riga ce mutunci, in baka sa babbar riga ba baka yi mutunci ba in za a je taro ko. Amma dai al'ada ce, ba ma inkarin al'ada. Ta Shehu Dan Fodiyo ne da Abdullahi. Abdullahi Gwandu lokacin da aka yi masa sarkin Gwandu, sai yake sa ya ƙaramar rigarsa don kar ta dame shi. Kuma shi bai ɗauka daman duk wanda ya waye a ilimi riga ba ta tsorata shi. Ka kalli dukkanin ƙasashen duniya inda suka ci gaba a duniya a ilimi, riga ba tashin hankalinsu ba ce. Amma duk lokacin da kaga al'umma suna girmama riga, to suna ruwa, akwai matsala a ilimi, wallahi suna ruwa, suna ruwa. Na sha buga wannan misalin, in za ka yi tafiya da Balarabe ko ka yi tafiya da Bature, za ka sha mamaki kaga ɗan rigarsa yadda kasa ba tafi wannan ba, kuma ya taho shekara 10 zai ko 20 ko ma ya taho kenan. Amma dan Allah ku haɗa tafiya da ɗan Afirka kwana 10, kaga kayan jaka, kaga kayan jaka, sai an ɗau kaza, sai an ɗau kaza, sai an ɗau kaza. A je aikin haji ka gani, akwai ƙasar da ake mata delaying ɗauko alhazanta kamar mu 'yan Afirka? Sai wasu yanki 'yan Pakistan, su ma suna da ɗabi'ar abin nan yake da suna ɗabi'ar tsaraba. Tun kan a gama aikin haji ka kashe kuɗin naka, ka cika jakar kaza, ka cika jakar kaza, ka cika jakar kaza. To wannan alama ce ta cewa lallai dai akwai matsala. Da haka Ubangiji ya ce tufafin tsoron Allah ya fi tufafin da yake rufe zahirin jiki kima da daraja. Domin kamar yadda muka faɗa, inda a ce tufafin da ke rufe jiki shine mai kima mai daraja ko mai kimanta mai daraja ga mutum, da Allah bai jarabci da yawa daga cikin annabawa da rashin mari gasawa ba, da bai jarabci da yawa daga cikin malaman musulunci da sahabbai da tsaraici ba, rashin tufafi. To amma kai ka sani duk da wasunsu sun rayu ba su da kayan sawa, sun fi ka mutunci duk yawan kayanka. Nana Aisha ta ce a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan mu matansa tara babu mai cikakken set ɗin kaya. A ce da riga da zani da ɗan kwali da mayafi cikakke, ba su da wannan. Ta ce wata zaka ga riga ce da ita doguwa sai zani, amma ba ta da mayafi, da haka in fita ta kama sai ta ari hijabi. Shi yasa lokacin da aya ta sauka cewa mata su sa hijabi, a lokacin ne waɗansu su suka rinka yaga rigunan su ma suna mai da shi hijabi. Wani zaninta tunda tana da doguwar riga, zanin sai ta mai da shi ya zama kamar hijabi, ta rufe kanta da shi. A lokacin da manzo Allah ya ce aje a ce mata su fito su zo sallar Idi, da yawan su ba su da hijabai. Aka zo aka gaya wa Annabi gashi mata sun amsa kira za su zo masallaci ai sallar Idi da zuwa, ba fa duk ba mayafai a gidajensu, riguna ne kawai da su, wata sai zani, wani sai bante. Sai manzo Allah ya ce litu'iraha ukhtuha, aje mai bi ta arawa wacce ba ta da shi. Amma waɗannan mutanen da suka rayu haka, kayan sawa ya nemi su wuya, ba su da shi, kai ka san sun fi ka mutunci. A yau za ka samu mutumin da kayansa shi kaɗai in sau ɗaya zai sa riga a shekara, sai wata shekara ta kewaye wata ba a zo kanta ba, ko ba haka ba? Da haka Humran baran Sayyidina Uthman, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, zai gaya mana yadda ake alwala. Mun yi karanta hadisin da yake nuna shi kansa ruwan alwalar dole ne sai ya zama mai tsarki. An gane ko? La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi allazi la yajri thumma yaktasilu minhu. Wannan yana magana ne akan tsarkin ruwa. Tsarkin ruwa shi yasa a babin fiqhu akwai ɗaharatul ma'i, Akwai ɗaharatul saubi, akwai ɗaharatul buqati. An gane ko? Mai sallah kan ya kai ga sallah sai ya samu tsarkin ruwan alwala, sai ya samu tsarkin wajen alwala, sai ya samu tsarkin jikinsa shi kansa wanda zai yi sallah. To kuma wannan dukkaninsu da ruwa ake yi, kaga ruwan sai ya zama shi ma mai tsarki kenan baki ɗaya. To sannan uwa uba akwai tsarkin niyya wanda ya riga ya gabata. Humran ya ce da'a bi wudu'in, Sayyidina Uthman ya ce a kawo masa ruwan alwala. Idan aka ce wudu, aka yi wa wawun ɗin fataha, ya zama ruwan alwala ba alwala ba. Amma in aka yi damma aka ce wudu, to ita alwala kenan. Alwudu'u alwala, amma alwudu'u ruwan alwala. Da aka da'a bi wudu'in, ya ce a kawo masa ruwan alwala. Butar alwalan ma babu ruwa a ciki, ita ma ana kiranta da sunanta wudu bil fathi. Bil fathi imma ay yakuna alma wa imma ay yakuna al ina. Amma bid dam fa huwa fi'lul wudu. Fa afraga ala yadayhi, da aka kawo Sayyidina Uthmanu ruwan alwala a cikin mazubinsa, sai kwararo ga hannuwansa guda biyu, min ina'ihi, daga kokon nasa ko mazubin nasa, butar tasa ko makamancin haka. Fa ghasalahuma thalatha marratin, ya wanke hannuwansa sau uku. Yanzu kaga nan za a fayyace mana yadda ake alwala ne a sunnance. Farko, mai alwala zai zuba ruwa a hannunsa guda biyu ya wanke su sau uku. Duk da ya halatta a yi ba sau ukun ba, amma sau ukun shi ya fi kamala. Ka fara sanin cewa gejin uku ne, sannan sai a fara sauƙaƙa maka, ka iya biyu kuma ka iya ɗaya. Amma abin da da yawan mutane suke kuskure shine wani tsammaninsa wanke wannan sau uku sai an haɗa da ɗaya da ta biyu da ta ukun ne ɗaya take tashi. Ba haka ba ne. Shi yasa wani zaka ga idan ya zo wanke duk gaɓar da ake wankewa sau uku, wankewa farko sai ya buja buja, wai taka masa ai a ta biyu zai ƙarasa, a ta uku ma zai ƙarasa. To kuskure ne, kowace wankewa zaman kanta take yi. In ta ɗaya ba ta yi ba, ta biyun ma ba ta yi ba, in ta biyun ma ba ta yi ba, ta ukun ma ba ta yi ba, duk sun rushe. Da haka a wankewa farko da za ka yi, ka tsaya ka wanke ko ina da ko ina. In shakar hanci za ka yi, shakar farkon ka tsaya ka yi ta da kyau. In kuskuren baki, ta farkon a yi sa da kyau. In wanke fuska, ta farkon a wanke ko ina da ko ina. Amma ba ka wanke rabin fuska wai a na biyu ka cika ba, to da ta farkon da ta biyun duk ba su yi ba. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka Usmani ya wanke sau uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu. Bayan ya gama wanke hannuwan sau uku a waje, sai kuma ya ɗauki hannunsa na dama sai ya tsoma a cikin butar ko mazubin ko ƙoƙon alwala. Wannan ya nuna mazubin nasa mai buɗaɗɗen baki ne, domin in ba mai buɗaɗɗen baki ba ne hannu ba zai shiga ba. Don haka wannan yake nuna cewa ana iya yin alwala a kwano mai buɗaɗɗen baki ko ƙoƙo ko ƙwarya, kuma ana iya yi da buta mai tsukakken baki wanda hannu baya iya shiga. Da haka sai ya shigar da hannunsa na dama fil wudu'i, cikin ƙwaryar alwala. To lokacin da ya shigar da hannunsa na dama cikin ƙwaryar alwala, malaman fiqh sun ƙara bayani suka ce to wannan yana nuna ƙwaryar alwala tana ina? Tana dama. Daman ka'idar in kaga an sa ƙwaryar alwala a dama to buɗaɗɗiya ce, sai ka ci gaba da amfani da dama kuma wajen ɗebowa kana kaiwa sauran wajajen. Amma in ba buɗaɗɗiya ba ce ba, to ba za yi ta zauna a dama ba, sai dai ta zauna a hagu, hagu tana tuntsurowa dama, ita kuma dama tana kaiwa wajen aiki. Daka thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, sai ya shigar da hannunsa na dama cikin ƙwaryar alwalar da kuma ruwan alwalar. Kaga dai nan kalmar wudu ta shafi biyun, ƙwaryar da kuma ruwan. Thumma tamadmada, sannan ya kuskuren baki. Kuskuren baki shine ka zuba ruwa a bakinka ka mammotsa shi da bakinka, ba dole sai ka sa hannu ba, ko iya wannan kai ya isa. Wannan shine asalin kalmar almadmada, idkhalul ma'i fil fami ma'a taharikihi. Amma in ka ga dama kuma ka ƙara da sa hannu ka cuɗa, to wannan kuma abu ne mai kyau. An gane ko? Amma ba sharaɗi ba ne kuskuren baki sai an sa hannu an cuɗa. Wastan shaƙa, kuma ya shaƙi ruwa. To a nan ya yi amfani da summa summa, ku kula da kyau, yana nuna tartibi na alwala, domin yana adafi da summa, wal aqfu bi summa yaqdi tartib. Adafi da summa summa yana nufin sai da aka yi na farko, sannan na biyu, sannan na uku, har aka yi ƙarshe. An gane ko? To wannan yana nuna mana a aikin sahabbai suna rattaba alwala, duk da cewa akwai ra'ayin da ke nuna cewa alwala ba sai an yi ta tartiban ba kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wanda wannan ra'ayin Sayyidina Ali ne cikin sahabbai. Kuma haka ne, Dan mutum ya zo alwalarsa sai ya fara da shafar kai, sannan ya shafi kunne, sannan ya dawo yanke hannuwa, sannan ya dawo yanke fuska, sannan ya dawo kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, baka da hujjar da zaka ce alwalarsa ba ta yi ba. Kawai zaka ce ya saba wa jerantawar da aka saba. Shi kuma abin da yasa ya dogara da yin hakan, yake ganin hakan ya halatta, saboda Qur'ani da ya ce ayi bai jeranta da adafin da harafin da ke nuna sai kaza sannan kaza sannan kaza ba. Shi Qur'ani ya goya ayyukan ne da wawu, wanda ka'ida a Larabci al'aqafu bil wawi la yaqdi tartiba wala tarahi. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum aka ce, ba a ce thumma aydiyakum ba. To a ka'ida ta Larabci, tunda da wawun aka ce, zai iya yiwa na biyun ya zama na ɗayan, na ɗayan ya zama shine na biyu, domin adafi ne bil wawi. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, kaza kaza kaza. To amma dai a nan su sahabbai ya zame musu sunna, haka suka ga annabi yana jerantawa, su ma suka ci gaba da jerantawa har jerantawar ya shiga gari, kowa ya saba. Ba wai dan jin cewa kuma in an saba wa jerantawar ya alwalar ba ta yi ba. Da haka a nan an fara wanke hannuwa, sannan aka shigar da dama cikin mazubin alwala, sannan aka zo aka yi kuskuren baki, sannan aka sha wastan shaƙa wastan sara. To a nan malamai suka ce thumma tamadmada wastan shaqa wastan shara, sannan ya kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, ya face. Tsakanin kuskuren baki da shaƙa ruwa da facewa, nan ma da wawun aka yi adafi. Da haka wannan ya nuna ana iya fara shaƙar ruwa a gama sannan a zo a yi kuskuren baki, ana kuma iya fara kuskuren baki sannan a zo a yi me? A shaƙar ruwa. Domin ko shi a hadisi ya zo da adafi da wawu, amma tabbas wanke hannuwa sau uku sun rigayi mai kuskuren baki, tsakaninsu an yi adafi da thumma. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fuskarsa sau uku. Wanke fuska daga mahudar gashi al-mu'tad na al'ada, haka malamin fiqh suka ce, ila akhiri dhaqan, zuwa ƙarshen haɓa. Wannan shine tsawon fuska. Abin da yasa suke cewa matsalar gashi na al'ada, akwai mutumin da zaka ga yana da sanko, ba za ka ce sai ya faro tun daga tsakiyar kai sannan zai, a'a. Akwai kuma mutanen da ake kira da suna agam, mutumin da zaka ga gashinsa shi kuma ya kusa me? Ya kusa girarsa, gab yake gashinsa nan da girarsa. To ko shi wannan malaman fiqh sun ce ba daga nan zai fara wanke fuska ba, sai ya fara daga daidai goshi, domin nan ne mafi yawancin mutane gashi yake fara musu. Sannan faɗin fuska kuma daga gindin kunne ne na dama zuwa gindin kunne na me? Na hagu. Haka ake so a wanke dukkanin waɗannan kusurwoyi sama da ƙasa. Waya daihi, kuma ya wanke hannuwansa karo na biyu, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu. Can ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu ne wankewa ta farko. Wankewa ta biyu kuma ilal mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu. Wanke hannu zuwa gwiwar hannu ana haɗawa har da tsintsiyar hannun, ma'ana 'yan yatsu. Kar ka ɗauka tunda ai suna wanke su haka, to yanzu kuma iya nan kawai zan wanke zuwa haka. Wasu za ga haka suke yi. A'a, har daga nan ake haɗa sake wankewa. An fahimci wannan? Sannan a nan an ce ilal mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu. To ila a nan ma'anarta ma'a, ma'al mirfiqaini, ba wai iya nan ake tsayar da wanke hannu ba, ana shigar da har me? Gwiwar. Domin kalmar ila a Larabci tana zuwa da ma'anar ma'a, tare. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, bi ma'ana ma'a quwwatikum. Ubangiji zai ƙara muku ƙarfi zuwa ƙarfinku, ana nufin haɗe da naku. Da haka ila tana zuwa bi ma'ana ma'a. Salatan, nan ma ya wanke sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa. Ba ɗin a nan wasu malaman sun ce ba'un ce tabi'idiyya a mazhabar Shafi'iyya, haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Ma'ana shi kai ana shafar wani sashin sa ne ba duka ba. Ai bi ba'di ru'usikum da aya ta ce wamsahu bi ru'usikum, ba ɗin nan bi ma'ana bi ba'di ru'usikum. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, ba'un nan ba ba'ul ba'diyya bace ba. Duk da cewa ra'ayin Imamu Shafi'i yana da mashiga, akwai lokacin da shi kai ba duka ake shafarsa ba, shashinsa ake shafa. Abin tambaya shine, to a wani lokaci ne? A lokacin da kai rawani baka so ka cire. An gane ko? Idan mutum ya yi rawani baya so ya cire, ya zo alwala, to shari'a ma bata ce sai ka cire rawaninka ba. Abin da ake so shine ɗan tura rawanin ko ɗan yaya a samu gashi a gaban goshinka. In ka taɓa gashin, sauran shafar sai ka ƙarasa akan rawanin. To haka nan irin wannan khimar ɗin, wannan yafan da Larabawa suke yi, manzo Allah in yi irin wannan yafan, in ya zo alwala baya cire shi duka, Sai ya ɗan shafi gaban goshinsa, sauran sai ya ƙarasa akan yafan. To kaga in ma mun ce ba'adin ra'asi ake nufin shafa a nan, ana nufin a lokacin da kan akwai mai rawani. To ballantana kuma uwa uba mata in sun yi gwaggwaro, ko mace za ta yi alwala a gaban maza, wanda hakan tana faruwa, shikenan sai ta cire kanta? Ai da garada sun sha kallo. To daka irin wannan musulunci bai ce sai ta cire gashi dan kwalinta ba, ta san yadda za ta yi ta shafi wani sashi na gashin koyaya, sauran sai ta ƙarasa ta bar lullubinta. To amma in ba haka ba, abinda sunna ta nuna shine in dai babu rawani a kanka, in dai babu yafe, in dai babu hula, an gane ko, musamman dai rawani da yafe sunansu ya zo, to abinda za ka yi shine ka shafi kan duka. Da haka a nan ba'un bata zama ba'ul ba'diyya ba, ta zama ba'ul mulasaqa. Mulasaqa shine hannayenka su taɓa gashin kanka, ka shafa gaba ɗaya ka dawo, kamar yadda za mu ji a hadisai a nan gaba. Illa iyaka ya ƴan uwa, shafar gashin kai sunna haka ta ce kawai ka tafi ka dawo. Kada mutum ya ɗauka cewa wai shafar gashin kai ana nufin sai kowane gashi ya jiƙe. Waɗansu suna ɗaukar haka. Da haka wani sai ga yana ta wani mutsike mutsike, waye sa ka kawai ci aka ka tafi haka ka dawo. Kuma an san ba kowane gashi ba ne zai taɓa. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce ma kiyasi ba za a aiki da shi ba, ƙarya yake yi. Dan lokacin da ka shafa gashin kanka kiyasi kai, kyautata zato kake kowane gashi ya taɓa, amma ba tabbas ba ne ba. An gane ko? Da haka kiyasi ko shakka babu yana aiki. Shari'ar musulunci ta yarda da shi kamar yadda jumhurin malamai suka tafi, yana daga cikin almasadir at-tashri'iyya al-arba'a, ginshiƙai guda huɗu da ke kafa shari'a da su. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafar gashin kansa gaba ɗaya, in kuma da rawani yana shafar shashi, sauran ya cika akan rawanin. Sayyidina Uthmanu ya shafi gashin kansa bayan ya wanke hannuwansa zuwa gwiwar hannu a jere, domin an yi adafi da summa. Thumma ghasala kilta rijlaihi, sannan ya wanke dukkanin kafafuwansa guda biyu, salasan sau uku. A madadin a ce thumma ghasala rijlahu al-yumna salasan wa rijlahu al-yusra salasan, sai aka ce kilta, domin kilta musanna ne, amma la mufrada lahu min lafzihi, ba a cewa kiltu, a shi haka kilta haka yake, kilta ko kiltai fi halatin raf'i bil alif wa fi halatin nasbi wal jarri bil ya, kiltai, an gane ko? Kiltal jannatayn atat ukuluha. Shine Ibn Malik ya ce bil alif rafa'il musanna wakila idza bi mudmarin mudafan wusila kilta kaza kasnata kaza kasnani wasnatani kabnani wa ibnataini yajriyani. Musanna duk wanda za a yi wa tasniya da alif to ane masa rufu'a ne bil alif din, an gane ko? Idan kuma nasba za a yi masa to ane masa nasba ne bil ya'i. In jarra ma za a yi masa ane masa jarra ne bil ya'i. Kamar ka ce rajulani, kaga a nan rajulani marfu'un bil alif li'annahu musanna, an gane ko? Haka imra'atani, haka kitabani, haka waladani da sauransu. To haka nan kilta ane mata li'irabi irin na musanna, amma ita kilta sharaɗinta sai an yi idafata da lamiri ko kuma bai suna zahiri. Kaga an ce kilta sai aka ce rijlaihi, amma da haka kawai ne to ba za a yi masa li'irabi irin na musanna ba. ثم قال sannan sai ya ce shi wa Sayyidina Uthman, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha, na ga annabi yayi alwala kwatankwacin irin wannan alwalattawa. To a nan malamai suka ce na farko Sayyidina Uthman ya jingina wa annabi wannan aiki, da haka lahu hukumun raf'i, alwala da wannan sigar marfu'iya ce zuwa ga annabi. In ka ce haka annabi yake alwalarsa ba kai kuskure ba, domin sahabbai sun ce sun gan shi yayi, da haka ya zama marfu'i hukuman. Yanzu da za ka zare Uthmanu ma a hadisin ka ce annabi ya alwala, sai ka jeranta wannan maganar kayi daidai. Ɗaya kenan. Na biyu, Sayyidina Uthmanu a ƙarshe sai ce tawadda'a nahwa wudu'i haza, annabi ya alwala irin wannan kwatankwacin wannan alwalattawa. Akwai bambanci tsakanin kwatankwaci da iri, akwai bambanci tsakanin nahawa da mislu. In ka ce mislu wudu'i haza, taro da taro, amma nahawa shige. To malamai suka ce abin da yasa Uthmanu ya yi amfani da kalmar shige, domin ta yi annabi ya yi irin wannan alwala a jere, amma ba uku uku ya wanke ba.
Kila ɗaiɗai yayi, kila bibbi yayi, to amma shi Uthmanu yayi uku uku, amma dai jerantawar irin yadda annabi yayi, wankewar da kyautatawar irin yadda annabi yayi, farawa da dama a taho hagu irin yadda annabi yayi. Amma fuskar adadi ta yi nasa ya ɗan bambanta da na annabi, domin a wannan fuskar ana iya bambantawa. Da haka shi yasa ya ce na hawa, bai ce mislu ba. Wa qala, sannan manzo Allah ya ce bayan yayi alwala kwatankwacin irin waccan wacce Uthmanu yayi, ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda yayi alwala irin alwalata ko kwatankwacin irin alwalata wannan, ko da sau bibbi shi yayi ko sau ɗaiɗai yayi, bai yi sau uku uku ba a wajen da ake uku ukun. Thumma salla raka'ataini, sannan ya zo ya salla raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Sharaɗin la yuhaddithu fihi ma nafsahu, kada ya zancen zuci a cikin su. Kai sallah raka'a biyu, baka tuna rumfarka ta kasuwa ba, baka tuna matarka ba, baka tuna yaronka ba, baka tuna abin hawanka ba, baka tuna wani yana bin ka bashi ko kai kana bi ba, baka tuna yanzu ɗaurin aurenka saura kwana kaza ba, baka tuna yanzu azumi saura kaza ba. Duk wani abu da yake za a yi tunaninsa a zuci ba sallah bai zama baka yi shi ba. To wannan assignment ne. Wannan shi ya fi wahala ba alwalab ba. Na fata an gane. Wannan ya fi wahala ba me? Ba alwalab ba. Shi zancen zuci kana iya hana kanka shi, shi yasa annabi ya ce in baka yi shi ba, da an san baka hana kanka yin sa, to da ba za a baka assignment na kiyaye shi ba. Yana da bambanci da mafarki. Baka iya cewa mutum kakkai mafarki, saboda mafarki ba ikon ɗan adam ba ne. Kaso 99.9, kai ko in ce 100% wanda suke mafarki ba su shirya su yi mafarkin ba suke yi. Hatta masoya da ake cewa ka yi mafarki na, ƙarya ne. Zan yi mafarkinki, ƙarya ne. Ka san daga kamfen ɗin siyasa ba abin da ya kai zance ƙarya, ko akwai? Yasa Allah yana ƙetarar da kai ka wuce aure, ka taka tudun mun tsira. Yanzu ka kusa ka zama wali ba ƙarya. To sai kuma ta 'yan siyasa, wannan kuma an tsufa ana yi, ya kuma a daina. Allah ya kiyaye. Amma fa ba dole ba ce, kana iya auren ka babu ƙarya ko ɗaya a ciki, ko ba haka ba? Kana iya, ba dole ba ne. Kamar yadda kana iya cin zaɓe ba ƙarya. In Allah ya ƙaddara zai baka, zai baka, ko ba kai ƙarya ba. Amma akwai wanda yake ɗaukar sai ya yi ƙaryar. To sai a yi ƙoƙari dai a rage, sai a yi ƙoƙari a karanta. To da ka zancen zuci a sallah ya nuna baya ɓata sallah, amma yana rage mata me? Lada. Zancen zuci a sallah baya ɓata sallah, amma yana rage mata me? Lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da dama yakan yi zancen zuci a sallah, wanda wannan yake nuna mana halacci, kuma yake nuna mana sallah tana yiwa da haka. An samu wasu daga cikin magabata a ce sun yi sallah ba su jima, in suna sallah zuciyarsu tafiya take daga tunanin duniya duka. Wannan wata falala ce da Allah yake ba wanda ya so daga cikin bayinsa, amma baya nuna wani nagarta sama da ta sauran mutane. Domin inda zancen zucin yana nuna rashin nagarta, to ai annaba ba za su yi ba, su suka fi kowa nagarta. An gane ko? Wata rana annabi ya idar da sallah, yana idar da sallah sai aka ga ya shiga gida, shiga da gaggawa da tsauri. Sallah asuba ce, yana idar da sallah ya shiga gida, kuma bai saba haka ba. To dole sahabbai su yi tambaya, me ya faru? Sai suka tambaye shi, ya yau ana idar da sallah wanda baka saba haka ba? Ka saba duk bayan sallar asuba, musamman sallar asuba, baka tashi sai ka tsaya kayi wata faɗakarwa, ko ka ce duk wanda ya mafarki ya gaya ma kai masa fassara. To amma yau sai muka ga ka tashi da wuri. Sai ya ce wasu sulalla ne na zakka na manta da su suka kwana a gidan, ina sallah sai na tuno su, shi yasa ina idar da sallar na maza na ɗauko su na raba wa mutane. Wannan zancen zuci ne ko ba zancen zuci ba ne? Kuma annabi yayi. To amma ana ba da labari wani shehi wata rana a zawiyarsa ya kabbara sallah, bayan yana fara sallar kawai sai sarki ya zo wucewa, irin hawan sallar nan ko kilisa, kaga dai kwaramniya irin ta in ana kilisa, ga kiɗa ga bushe-bushe ga kwaramniyar dawakai. Amma aka idar da sallar nan, shehin nan bai ji ko ɗaya ba, sai da aka wuce. Yana idar da sallah ya juya kawai sai ga an fito da masallaci, sai ga kashin dawakai baje-baje. Sai ce me ya faru? Aka ce a ala gafata wala baka ji ba, ai sarki ne ya wuce kilisa.
Sai kalli sauran mamu ya ce, to duk ku kun ji? Suka ce mun je. Ce ku sake sallah. Aji manya. To ko da a ce shehi bai ji ba, su da suka ji hakan baya sa su sake sallah. Shi kan shehi Allah ya bar girma. Urwa ɗan Zubairu, kuma wannan zai iya faruwa. Urwa ɗan Zubairu ɗaya ne daga cikin ‘'ya'yan Zubairu ɗan Awwam, jikokin Sayyidina Abubakar ne, ‘'ya'yan Asma'u ne. Urwa ɗan Zubairu ya yi wani ciwo da ake kira mageduwa, kamar ka ce kankara yanzu, ya cinye masa hannu. Aka kawo likita ya yanke masa hannun, wanzami ya yanke hannun, amma ya kasa haƙura. Da an kama hannun sai Urwa ya tsaga ihu. Sai matar Urwa ta ce, bari ka bari sai ya tada sallah ka dawo. Sai da ku aka ta ya tada sallah zai yi sallolinsa na nafila da ya saba, kawai sai aka je aka kira wanzam. Wanzamin har yanke hannun bai sani ba. Sheikh Ibn Uthaymin ya kawo wannan a cikin sharhinsa na abin nan, sharhinsa na Umdatul Ahkam, Tanbihul Afham. Da haka wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke khawariqul adat. Ana iya samun wani daga cikin bayin Allah, Allah ya masa wannan baiwar, amma wannan kadai baya nuna cewa fa ya fi kowa. Da wannan kadai yana nuna Urwa ya fi kowa, to da shine gaban kakansa Abubakar. Amma ba a samu Abubakar ma a tarihinsa an samu wannan ba. Wani abu ne na daban Allah yakan iya yi wa wani baiwa da shi. To dan Allah ya tsakura maka wata baiwa cikin baye-bayen da yawa manyan bayan Allah, baka kuma buga ƙirji ka ce to ai na fi su. A'a, su an ba su wani abubuwan da kai ba a baka shi ba. To da ka dai hadisun nafs a cikin sallah yana rage mata lada, amma baya bata ta. To shine manzo Allah ya ce duk wanda ya alwala, ya kyautata alwalarsa, ya sallah raka'a biyu babu zancen zuci a cikin ta, gafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk zunubansa da ya taɓa yi Allah ya gafarta masa. To da haka wannan assignment ne malamai suke cewa. Waɗansu malaman ma suna kiran irin wannan sallah da suna salatul istighfari. Duk mutumin da ya aikata wani laifi ko haka kawai yake so ya nemi gafara Allah, to ga assignment, yayi alwala mai kyau, ya tashi ya sallah, kuma ya ƙoƙari sallar na raka'a biyu kada ya zancen zuci a ciki. Da kayi to sharaɗin shine gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.